Idan suna ba da zakka, wani talaka ne a arewa zai jira gwamnati ta taimake shi? Har za a zo a ce an turo tirelolin shinkafa an ba wa gwamnoni su ba mu. Kura ya kaje kura ka ba wa jiyan nama. Kura ka ba wa jiyan nama. Ai ni na gano cewa matsalar da muke fama da shi ko kaso mai yawan ba ma matsalar ba ma shugaban kasa ba ne, gwamnonin mu su ne matsalar. Kaga ko tallafin man da aka cire sun fi kowa amfana da ita. Ke yasa suka yi mukwai wai har suna iya buɗe baki su gaya wa mutane cewa wo ba su san me akan me za a yi zanga zanga, wo ba su sani ba. Oke, muna lallaban matasan muna cewa su yi haƙuri, ku amsar da za ku bayar ma kenan ba ku san ma me ake so a zanga zangan ba. To ga ku ga matasan. Wannan ita ce kalmar da za ku gaya mana. Ita ce kalmar da za ku gaya wa 'yan Najeriya. Su ne kalmar da za ku gaya ma mutanen da kuke wakilta. Ku ce wai ku ba ku san me za a yi akan me wai za a yi zanga-zanga ba. Oke, ba ku san ana yunwa ba, ba ku san ana insecurity ba, ba ku san cewa talakawa suna zaune ba sa zuwa makaranta, duk ba ku sani ba. Allah wadan irin wannan maganar naku. Allah ban ya ban mamaki. Wasu ba su san ma kai ka gane cewa ashe ma matsalan ma ƙasan nan ma gwamnonin da ake zaba ne. To in Allah ya da kun ci taliya kashi. In Allah ya da duk wanda yake da hannu a jefa mutane a matsala, wallahi in tenuwa na farko ne bai ƙara komawa na biyu insha Allah. Hada sanatoci. Wahalan abinci. To amma wallahi ban san wace irin imani ba ne ta masu kuɗin Najeriya. Da imaninsu baya tashi dawowa sai Ramadana ya zo. In ta tafi ta tafi da imaninsu. Wace irin rayuwa ce yanzu ana rayuwa a Najeriya, mutane suna rayuwa mutu mutu rai rai. Ku kun san halin da ake ciki ko a arewacin Najeriya ta yunwa da talauci? Mutane na ta mutuwa da yunwa. I'm telling you, mutane suna kira daga Kaduna suna gaya min wallahi mutane mutuwa suke da yunwa. Kawai sai ka ji an ce mutum ya mutu, me ya faru? Kawai shiru, ba a san me ya kashe shi ba. Bala'in yau ne da gobe ta kashe shi. Ya ba za ku fito da abinci ba a matsayin ku na masu hali ku taimaka? Wallahi in ba ku taimaka irin wannan yanayin ba, wallahi ko Ramadana ta zo in Allah ya ga dama sai ce baya son taimakon ku dan ba ku taimaka a lokacin da ya kamata ba. Ya zai zama ciyarwanku da taimakonku ga mutane daga Ramadana sai Ramadana kuna masu arziki. Wani in shekara 100 za a yi, in buhun shinkafa zai kai 100,000 buhu ɗaya, 200,000 buhu ɗaya, wallahi bai da kes. Amma muna ganin kuna dafifin biya wa mutane aikin hajji da kujerun hajji da kujerun umara. Ka duba yadda aka ta tafiya aikin hajji wannan lokacin. Amma a daidai wannan lokacin mutane suna mutuwa da yunwa. Wani ya je aikin hajji ya kai sau 10, amma makwabtan shi suna kwana da yunwa. Ba laifi ba ne da ya je aikin hajji, amma laifi ne kuma makwabtan shi su kwana da yunwa. Bai taimake su ba. Mutane suna ta rayuwa sai sun zo sun roƙe ku, ku ce za ku taimaka musu, sai sun roƙe ku. A matsayin mutum na mai arziki, Allah ya baka arziki, Allah ya ce wa atahum min malillahi allazi atakum. Ku ɗauki dukiyar Allah da Allah ya baku ajiya, Allah ya ce ku ba su, dan dukiyar da ke hannunku ajiya Allah ya baku, ba dukiyar ku bace, ta Allah ce. Idan mai kuɗi bai taimaka a irin wannan yanayin ba, gaya mun wace imani ne zai zo mishi Ramadana. Wannan imanin ta munafinci ne wallahi. In dai bai taimaka ba yanzu, ta munafinci ne. Baka sani ba cewa ciyarwan ma da zaka yi yanzu ba lalle ba ne kai ciyarwan a Ramadana ka samu ladan da zaka samu yanzu. Wa ya gaya maka cewa a Ramadana kada yake ninka lada? Baka san cewa ceton ran mutum ɗaya daga halaka ba a wajen Allah daidai yake da ceton ran mutanen duniya baki ɗaya. Wa man ahyaha, Allah ce fa ka annama ahyan nasa jami'a. Wanda ya sanadiyan wani ya surviving daga halaka ta fatara da yunwa, Allah ya ce kamar ya raya mutanen duniya ne baki ɗayan ji Ubangiji. Wace irin dama ce Allah bai baku ba? Idan muka ce sai mun jira komai gwamnati sai ta yi, ba sai dai kowa ya mutu a ƙasar nan ba, gwamnati za ta iya ciyar da duk 'yan Najeriya baki ɗaya? Ba za ta iya ba. Kenan hikima fa da ya sa kenan fa Allah yake wajabta fitar da zakka. Dan da ya san gwamnati za ta iya sai ce to an bar wa gwamnati ciyar da kowa. Amma da yake ya san bai yiwuwa gwamnati ta iya ciyar da kowa, to sai Allah ya wajabta wa masu kuɗi fitar da zakka dan a rage raɗaɗin talauci.
Amma muna da masu arziki a arewacin Najeriya, ko motsin su baka ji, kowa na mutuwa da yunwa. Motsin su baka ji. Ba abin da suke taimako da shi. Sannan su suna so mu mai kishin su in bala'i ya fada musu. Eh? Wani yana maganan Dangote, wai an hana shi kafa matatan mai, ana yakan shi wai saboda musulmi ne dan arewa. Ni kaga na damuwa. To me haɗa da shi? Shi da ya je can ya kafa business ɗin nashi, ya kafa ta arewa. Duk mutanen da suke amfana da matatar da duk wani sana'o'insa, kaso mai yawa da 'yan kudu ne. To me dan an mai mugunta zan ji haushi? Wani taimako ya mutane? Kayan shi a mafi tsadan kaya shi ne kayan shi. Ka hada da BUA Abdulsamad, daidai suke da BUA? Da haka manyan azzalumai ne ke ƙoƙarin danya ƙaramin azzalumi. In ya gane ya gane. Ku taimaki mutane, ku taimaki mutane. Ana cewa kai ne the most richest man in Africa. Amma yankin ka shi yafi kowa talauci. Ya yi sallama an amsa. To wannan sallaman izini ne. Shi kuma wannan ya yi sallama, sai na Umar ya amsa. Ya ƙara yin ta uku, bai ce ya shigo ba. Kawai sai wuce. Umar ya fito ya ga bai gan shi ba. Sai ya neme shi ya ce, kai ya aka yi? Ka zo ka yi sallama sau uku. Ya ce ta baka ce ya shigo ba. Ya ce to wato doka ta ce sai an ce ka shigo za ka shigo. Sai ya ce a annabi ne sallallahu alaihi wasallam da ce mu nemi izini sau uku. Ya ce ina ka ji wannan hadisi? Ya ce mu je cikin sahabbai za su gaya maka, ba ni kaɗai na ji. Shi kuma Umar bai ji wannan hadisin ba. Da ya je faɗa ce kun shaida annabi ya faɗa? Ya ce ƙwarai ya faɗa. Ya ce to ni sabon ilimi ne a waje, ban sani ba wallahi. Kenan idan ka zo ƙofar gidan mutum sai kai sallama, na farko kakka leka, ba a leke, haika haramun. Da ko wanda za a ga leke suke yi, to ana ai ba neman izini kake ba, kuma ba kai mutunci ba. Annabi ya ce duk wanda ya leko maka gida, annabi ya ce in kana da wani kifiya a hannunka ka jeho shi ka tsiyaye idansa. Annabi ne ya faɗa haka, saboda haramun ne leke. Sannan wani sahabi ya ce manzo Allah, hatta mahaifiyata idan zan shiga gida, idan zan shiga ɗakinta sai na nemi izininta sannan in shiga. Ya ce kana so ka ga mahaifiyarka tsirara? Ya ce a. Ya ce to nemi izini. Saboda shi wannan sallaman da kai mutum ya amsa farko kenan, kafin izinin na ya shirya ne. To zaka in za a shiga, in za ka je gidan mutum ko ɗakin mutum ka ce assalamu alaikum, ya ce wa alaikum assalam, to sai ka ce in shigo. Idan ya ce eh, to ya shirya. Ko kuma ka yi sallama ka ce assalamu alaikum sai aka amsa, sai ka je ayin shiru, to kar ka yadda ka shiga, ka jira kuma wata magana za ta biyo baya. Idan ka ji shiru sai ka ƙara yin wata sallama. Idan ka ji an amsa sai ka sake jira. Idan ka yi ta uku aka sake amsa baka ji an ce maka ba, sai ka wuce. Domin dole idan kan mutum sallama zai ce waye, bayan ya amsa zai ce waye, ya ce ni ne wane, ya to shigo. To har yara ƙanana ana so a koya musu wannan, saboda yara da ake zuwa aiko su je kadakin wacce, je wajen wane, je ka kai ka sako kaza, shi kuma yana cikin gidansa. Saboda mutum yana cikin gidansa yana da yanci ya zauna cikin kwanciyar hankali a sadda yake so. Wani gajeren wando ne tare da shi, wani daga wandon gajeren wandon bai da ko riga a jikinsa. An yi sallama kawai an ce wa alaikum salam, mutum ya faɗo. Kaga an keta alfarmansa. In mace ce ƙira ɗaura ƙirji ne kawai tare da ita, ka yi sallama kawai an ce wa alaikum salam kawai ka faɗo. To shi yasa Allah ya ce kar ku yadda ku shiga hatta tasta'anisu, sai kun nemi izini. Sannan Allah ya ce wa tusallimu ala ahliha, sai ku yi sallama wa mutanen gida. Wa iza huyitum bi tahiyatin, Allah ya ce idan an muku wani irin gaisuwa, fahayyu bi ahsani minha aw rudduha. Allah ya ce ku yi mafi kyawanta ko ku mai da irinta. Ma'ana idan an gaishe ka an ce ma assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikumus salam.
Ko kuma yadda sallamar da aka muku, ko a ce assalamu alaikum, sai ka ce masa assalamu alaikum kai ma yayi haka ma, ko kuma wa alaikumus salam. An fahimta? Wa qala ta'ala, Allah ya ce fa iza dakaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. Allah ya ce idan kun shiga gida kuma, wataƙila gidanka ne, ku yi sallama wa kawunanku. Sai dai gidan kala-kala ne. Akwai gidan da gidan haya ne, gidan yawa kenan ko? Akwai gidan da ba gidan haya ba ne, gidan yawa ne. Akwai gidan da kuma gidan haya ne, kowa da kowa yana da faɗinsa. To shi kuma wannan babu neman izini a cikinsa. Direct ko in kai sallama za ka shiga ne zuwa wajen wanda za ka ji, daga can ne sai ka nemi izinin. Amma idan gida ne na mutum ɗaya, an bayyanta, to a wannan baban ba za ka shiga ba sai ka yi wa, sai ka yi sallama kuma sai ka nemi izini. Amma idan family house ne, kowa da faɗinsa, kai kuma ka zo wajen wani, to wannan babu neman izini a cikinsa, tunda gida ne wanda an san kowa da kowa na shige da fice. To kaga kowa tana kame kenan, kowa yana kame kenan. To daidai inda ka je wajen compound ɗin mutum, daidai wajen, to daidai wajen sai ka nemi izini. Bambancin gidan da yake individual gida kenan na mutum ɗaya da kuma gidan da yake ko family house ko kuma gidan haya. Kun gane bambancin? To wannan shine abin aya take magana. Idan kuma kun shiga gida, wannan yana nufin gidanku kenan. To shi kuma fasallimu ala anfusikum, ku yi wa kanku sallama. Misali zaka shiga gidanka ba kowa, to ana so kai sallama. Tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce daga Allah mai albarka kuma mai kyau. To ne irin sallama zaka yi in ka shiga gidanka kai kadai ba kowa? Kila kai gauro ne, gida ne kai kadai, me zaka faɗa? Assalamu alaikum zaka faɗa? To waye ka cewa assalamu alaikum? To ba kowa. A'a. Yawwa, to kaji assalamu alaina wa ala ibadillahi salih. Shine addu'ar da zaka yi, sallama da zaka yi zaka shiga gida ba kowa. In kuma akwai iyalinka a ciki sai ka ce assalamu alaikum, su kuma sai suwa sai su amsa. Amma gidan da ba kowa sai ku ce assalamu alaina. Ka shiga kila kai kadai ke rayuwa a gida, don zaka shiga assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, sai ka ce mala'iku na amsawa. To kaga ba laifi in ka ja amsa kenan. Ya za ku ce akwai laifi? Maganar bas. To kaji wani ya ce maganar bas ake yi. Ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wa alaikum assalam. Kuma kai ka san ba kowa gida. Kaga akwai aljanu, akwai mala'iku, za su amsa. To kaga ka ji sautin amsa, kaka ji komai, su ne suka amsa. Kai ka shiga ka sha dinka. A to baka so amsa gida kai sallama.
A asan da zai aiwa kai. An kaji aji.